النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله سميع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan markazi namu mai albarka, Masjid Darul Hadis, a cikin wannan gari namu na Mubi, a cikin jihar mu ta Adamawa, ƙasar mu Najeriya. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 3 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Muna cikin tafsirin Suratul A'raf, Sura ta 7 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani ta sama. Idan ba a mance ba, jiya mun karanta waɗannan ayoyi guda biyu na cikin wannan sura, aya ta 146 da kuma aya ta 147. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a kai. Aya ta 146, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana karantar da mu kar mutum ya kasance mai girman kai, saboda girman kai banda haɗarin shi da zai aukar wa mutum a lahira na hana shi shigar aljanna, to a duniya kuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana haramtawa wanda yake girman kai wasu alkhairai da yawa a rayuwansa. Daga cikin alkhairai da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake haramta masa akwai fahimtar Alkur'ani mai girma. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna bighairi alhaq. Saboda haka ne malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala zai hana su fahimtar Alkur'ani mai girma. To ko dukkan wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana shi fahimtar Alkur'ani, wannan an hana shi alkhairai mai yawa. Kuma za mu fahimta a hadisin Mu'awiya bin Abi Sufyan, wadda Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar mana cewa Wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe shi da alkhairi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da shi addini. Ba ka fahimtar addini kuwa ba tare da ka fahimci Alkur'ani mai girma ba. Hadisi Annabi ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, sai Allah ya fahimtar da shi addini. Kaga mafhumul mukhalafa na wannan aya, na wannan hadisi, shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai nufe shi da alkhairi ba, to ba za a fahimtar da shi addini ba. Wadda Allah Tabaraka wa ta'ala bai nufe shi da alkhairi ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai fahimtar da shi addini ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu addinin shi. Mun karanta ababe guda bakwai waɗanda suke sababta wa mutum gafala dangane da rayuwa, dangane da Alkur'ani mai girma, dangane da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan ababe daga cikinsu jiya mun ambata shine rashin tadabburi dangane da ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma ayatul kauniya wa ayatul qadariyya. Mutum ya zame baya tadabburi dangane da ayatul kauniyat da kuma ayatul qadariyat. Waɗannan in mutum baya tadabburi akai, to lalle zai iya samun makantan zuciya, shine gafala. Yana daga cikin sababi da yake sababta wa mutum gafaltar zuciya shine mutum ya kasance yana bin son zuciyarsa, ittiba'u hawan nafs. Sa'annar na uku shine aljahal biddin, jahiltar addinin gaba ɗaya. Mutum ya zauna baya karatun addini, to tabbas zuciyarsa zai gafala, zai zame rafkananne dangane da bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na huɗu shine alma'asi wa kasratu zunub, yin sabo da kuma yawaita aikin sabon, yawaita aikin zunubi. Mutum ya kama sabo gadan-gadan, kuma yana ji yana gani ya gane kuma sabon Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi, amma ya ce ba zai tuba ba, kuma ya yawaita aiki da zai ringa tara wa kanshi zunubi, baya aikin lada. Wannan sababi ne daga cikin sabuba da yake toshe zuciyar mutum, mutum ya zame daga cikin rafkanannu. Yana daga ciki shine suhbatul ghafilin wa qurana usu. Suhbatul ghafilin, abota da waɗanda suke rafkanannu, waɗanda duniya shine kawai a gabansu, ba su damu da Allah ba, ba su damu da lahira ba. To idan mutum ya aboci waɗanda suke rafkanannu, to shi ma zai rafkana, saboda fakullu karinun bil mukarani yaqtadi, kowane aboki da abokinsa yake kwaikwayo. Shi yasa Allah ta'ala ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Al-akhillau, masoya waɗanda suka yi abota suna son juna, ba'duhum li ba'din adu, sashinsu a kiyama za su tashi makiyan sashi, illa al-muttaqun, sai dai waɗanda suka yi abota bisa tsoron Allah da kiyaye dokokinsa. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Alladhina amanu su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu muslimin, suka kasance musulmai. Za a ce da su udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ku shiga aljanna da ku da ire-irenku, tuhbaruna, kuna farin ciki kuna murna. Allah ka sa muna daga cikinsu. Amma idan mutum ya yi abota da wani, ya yi abota da shi ne ba don komai ba saboda duniya zalla, ko kuwa suka haɗu akan ɓata zalla, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi musu albishiri a gobe kiyama sai sun yi nadama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhastu ma'ar rasuli sabila. Ranar da wanda ya zalunci kansa zai sa ‘yar yasa a baki ya yi cizo, ya ce ya wailata laitani, ya kaiton kaitona, wayo Allah na, lam attakhiz fulanan khalila, ina ma da barikiwa ne a matsayin aboki ba. Lakad adallani an zikiri Wane ya ɓatar da ni, ya hana ni bin Alkur'ani mai girma, ba'da iz ja'ani, bayan Alkur'ani ya zo mini. Wa kana shaitanu lil insani khazula. Allah ya ce lallai shaiɗan ga ɗan adam to mai wulakantarwa ne. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Wasu ababe guda uku, duk wanda ya kasance yana da waɗannan ababen to ya samu ɗanɗanon imani. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma, wanda Allah da manzonsa suka fi soyuwa a cikin zuciyarsa sama da duk abun da ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Wa man ahabba abdan la yuhibbuhu illa lillah, da wanda ya so wani bawa bai so shi ba sai dai domin wannan mutum yana son Allah shi yasa ya so shi, to wannan shi ma yana daga cikin wanda suka samu ɗanɗanon imani. Wa man kariha an yuqzafa fil kufur ba'da iz ankazahu Allahu azza wa jal, da wanda yake ya koma cikin kafurci bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya samo shi, ya fito da shi daga cikin wannan kafurci ɗin. Mahallu shahid a cikin wannan hadisin Anas, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, Imam Bukhari ya rawaito shi, shine mutum idan ka so mutum domin Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan soyayyan za ta yi tasiri har gidan lakira. Hadisi ya tabbata, hadisul kudusi, hadisin Abu Huraira, Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, wajabat muhabbati lil mutahabbina fiya, soyayya ta ta wajaba ga waɗanda suka so junansu domin ganin girma na ni Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal mutajalisina fiya, da waɗanda suka zauna don su tattauna dangane da al'amarin addini na. Wal mutazawirina fiya, da waɗanda suka tashi suka ziyarci junansu domin girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal mutabazilina fiya, da waɗanda suka ɗauki dukiyarsu suka kashe saboda yaɗa addini na. Daga cikin wannan hadisin, waɗanda suka yi soyayya domin Allah, soyayyar Allah na tabbata a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi wadda Imamu Muslim, Imam Ibnu Jarir at-Tabari ya rawaito shi, Imamu Ibnu Majah rahmatullahi alaihim sun rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce a gobe kiyama, almutahabbuna fiya lahum manabirun min nur. Annabi ya ce Allah da kansa zai ba da shela a gobe kiyama, zai ce almutahabbuna fiya, waɗanda suka yi soyayya don girmana, lahum manabirun, suna da kujaru, mimbarori, min nurin, na haske. Annabi sai ya ce yaghbituhumul anbiya'u wa shuhada, hatta annabawan Allah da shahidai suna ɗaga ido suna kallon daraja da Allah yi wa waɗannan mutane ɗin. Ga hadisi shahararre, hadisin Abu Huraira, wadda Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi ɗin. Annabi ya ce saba'atun yuzilluhumullahu tahta zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu. Wasu mutum bakwai Allah ya yi alkawari zai inuwantar da su ƙarƙashin inuwar al'arshinsa a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Daga cikinsu, Annabi ya ce al'imamul adil, shugaba adali, shugaba adali, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da matashi da ya taso gujar bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da zuciyarsa yana rataye a masallaci, tunaninsa ina ka fito masallaci, ina za ka koma kuma masallaci.
Wa rajulani tahabba fillahi jitama'a alaihi wa tafarraka alaihi, da mutum biyu da suka haɗu domin Allah, suka yi so junansu kuma suka rabu a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa rajulun da'athu mar'atun zata mansabin wa jamal, da mutumin da mace ma'abociyar dangi da kima da kuɗi da wadata da kyawu ta gayyace shi zuwa sabon Allah, faƙala inni akhafullah, ya ce ina tsoron Allah. Wa rajulun zakarallaha khaliyan, da mutumin da ya tuna Allah shi kaɗansa a cikin ɗaki, fafadat ainahu, idanuwansa ta zubar da hawaye. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiku yaminuhu, da mutumin da ya ɗauki dukiya ya ba da shi sadaka saboda Allah, saboda ikhlasinsa, hagu bata san abin da dama ta bayar ba. Mahallu shahid cikin wannan hadisin, waɗanda suka so juna suna ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a gobe kiyama, a yayin da mutane suna cikin gumi da kuma zafin rana a farfajiyar taron kiyama. Suhba, abota, yana daga cikin sababi da yake sawa mutum ya tsira da sababin son abokinsa, kuma yana daga cikin sababi da yake sawa mutum ya yi hasara a duniyarsa kuma ya ce wayyo Allah a gobe kiyama. Wani sahabi daga kauye ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sufyan bin Asal radiyallahu ta'ala an, wadda Imamu Muslim da Imamu Bukhari sun rawaito wannan hadisi din. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kira Annabi da ƙarfi da sauti, lahu jahwari, ya ce ya Muhammad. Sahabban da suke gwajen sai suka ce wai hak ugdud min sautik fa innaka inda rasulillah, kai tunka ka sassauta muryarka saboda kana gurin manzon Allah. Fakala wallahi la aghdud, ya ce wallahi ba zan sassauta ba, mu mutanen kauye haka muke. Ana masa fada, ya ce shi ba ruwansa, ba zai sassauta wannan sautin nasa ba. Saboda haka sai ya tafi kai tsaye wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune cikin sahabbai, sai ya ce almar'u yuhibbul qauma wa lamma yalhaq bihim. Mutum ne yana son wasu mutane amma bai samu ya haɗu da su ba. Shin wannan soyayya za ta yi masa amfani a gobe kiyama? Annabi sai ya ɗaga kanshi sai ya gan shi. Annabi ya ce almar'u ma'aman ahabba yawmal kiyama. Mutum zai tashi tare da wanda yake so gobe kiyama. Mutum zai tashi tare da wanda yake so gobe kiyama. Ka duba waye masoyinka, waye best friend naka, waye best friend naka a makaranta, abokananka su waye ne, mutanen kirki ko na banza? Idan mutanen kirki ne, ka gode wa Allah, ka roki Allah ya tabbatar da kai abota da mutanen kirki. Idan ba mutanen kirki ba ne, da sauran lokaci gare ka, ka canza tun kafin rana ta fito ta mafaɗanta. Saboda za ka yi nadama a ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Abota yana daga cikin manya-manyar al'amura. Abdullahi bin Abbas, habrul umma, yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana abota yana da tasiri har a gida lahira. Kai bari ma, ya ce wani abota ɗin ya fi dangantaka. Ya ce wani abota ya fi dangantaka, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi ambaton masu ceto a gobe kiyama yana magana wa 'yan wuta, Allah ya ce wala sadikin hamim, Walau anna lana karratan fanakuna. Allah ya ce wala sadikin hamim. Sadiq aka ambata, ba a ambaci abu dangantaka na uwa ko uba ba a wannan gwajen. Abdullahi dan Abbas ya ce a cikin wannan aya ana nuna mana abota yana da tasiri ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu wanye lafiya. Saboda haka ‘yan uwa, suhbatul ghafilina, abota da rafkanannun mutane yana sa zuciyar mutum ya rafkana. Ko da mace za ka aure ta, ko da mace za ka aure ta, ka dubi wannan mace, Annabi na sarauta don a kira shi ma yarima. Wani yana auren mace limaliha, saboda dukiyanta, saboda ya huta yin cefene. Wani kuwa yana auren mace lijamaliha, saboda kyawunta, ita zankaɗaziya ce, kin wanda ya rasa. Irin abin da matasanmu suke cewa, wai faran mace ko mai ya ce wai zai aure ta wai. Bai san maiyan ba ce, wallahi bai san maiyan ba. Wai farar mace ko mai ya ce zai aure ta. Akwai wani matashi da ya yi wannan katobaran, zai auri yarinya, ranar da aka je aka musu test sai aka same ta positive ce. Sai ya ce a bar shi zai aure ta. Ya ce a bar shi zai aure ta. Kwana 3 a ofishinmu nan muna gwagwarmaya da shi. Ya tabbata cewa lallai ba ta da lafiya. Shi kuma likita ya tabbatar da cewa lafiyayye ne. Ya ce a bar shi zai aure ta. Muka yi ta ja masa wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Shi kawai yaransa sai ya jefa kansa cikin tahaluka ɗin. Kaga gafalatul qalb, rafkana ne wannan. Ya manta cewa fa shi ɗin nan representative ne na manzon Allah, ana bukatansa a wannan rayuwa ta duniya ɗin. Addinin nan tana bukatansa. Banda haka ana bukatar shi karan kansa zai bukaci zuriya. Kar ya manta kuwa iyayensa suna bukatan shi, amma ya yarda ya sadaukar da rayuwansa saboda soyayya. Soyayyan kuma me ya kai shi? Kyawu. Allah fahimtar da mu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya na huɗu daga cikin dalili da mutane suke auren mace, lidiniha, saboda addininta. Annabi ya ce, alaika bi zati dini taribat ka yadak. Ina horonka ka auri mace ma'abociyar addini, taribat ka yadaka, za ka mori damkar hannunka. In ka zaɓi mace ma'abociyar addini to ka more. Ita ce iza nazarta ilaiha asarratka. In ka ɗaga ido ka ganta za ta burge ka, za ka ga ta sa maka farin ciki. Wa iza ghibta anha, in baka tare da ita, hafizatka fi nafsiha wa malika, za ta kiyaye ka a karan kanta, za ta kuma kiyaye maka dukiyarka. Ita ce mace ma'abociyar addini. To kenar ko da mace za ka aure ta, aka kalla, idan ka gane cewa wannan mace babu Allah a ranta, inda za a ɗauke ta a haɗa maka da dukiyar duniyan nan gaba ɗaya a ce ka aure ta, to in akwai hanyar da za ka yi hijira, ka yi hijira, shine gudu, shine wato hanyar tsirarka. In kana da hanya da za ka kubuce, to ka kubuce wa wannan auren, shine mafi alkhairi a gare ka. A lokaci da ka saki ka auri mace wadda babu Allah a ranta, to wallahi kai ma sai ka shiga uku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna da idanduna, ba sa ganin alkhairi da idanduna.
Suna da kunnuwa, ba sa jin alkhairi da kunnuwar. Allah ya ce waɗannan mutanen kamar dabbobin gida suke, bal bari ma sun fi dabbar gida ɓacewa. Ula'ika humul ghafiluna, waɗannan su ne rafkanannu. Aya ta 148, a gurguje duk da lokacin ya kare, muna da aya ta 147. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka karyata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, kuma suka karyata haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala a gobe kiyama, habitat a amaluhum, ayyukansu ya ɓace. Hal yujzauna, shin akwai abin da za a saka musu da shi, illa ma kanu ya'maluna, face da abin da suka kasance suna aikatawa? Ma'ana babu a sakamakonsu a lahira face da abin da suka aikata cikin rayuwansu, da abin da ka aikata a rayuwarka da shi ne za a maka sakamako a gobe kiyama. A cikin wannan aya akwai matsala babba guda ɗaya wadda malamai suka ce ita ce butulanul amal, ɓacewar aiki. Ɓacewar aikin mutum musulmi wani hatsari ne babba a rayuwansa. A ce yau ga ka kana aiki kuma aikin na ƙwarai ne, ya cika dukkanin rukunai, amma sai aka samu aikin nan ya lalace. Ba ƙaramin hasara ba ne a gare ka. Ka kimanta kai ne ka samu jari na miliyon 1, sai ka je ka zuba su a kasuwanci. Ana kasuwanci, ana kasuwanci, sai yau aka ce maka da jarin da uwar kuɗin da riban duka sun kama wuta sun ƙone. Yaya za ka ji a cikin ranka? To kamar haka yau a ce ga ka kai musulmi, ka bautata wa Allah Tabaraka wa ta'ala da aikin da ya cancanci inda an karɓi aikin da kai ɗan aljanna ne, saboda rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuwa sai aka samu aikin ya lalace tun a rayuwarka na duniya. Malamai suka ce wannan gaba yana da muhimmanci ƙwarai a rayuwar mutum musulmi, ya san menene yake ɓata masa aikinsa na ƙwarai a rayuwansa na duniya saboda ya kauce wa waɗannan ababe ɗin. Malamai magabata sun ambata mana suka ce daga cikin manya-manyar ababe akwai ababe guda 30 da suke ɓata aikin mutum. Akwai ababe guda 30 da suke ɓata ayyukan mutum. Mu dubi wannan aya da kyau, za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci aikin a dunkule kuma a fakaice. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka karyata ayoyinmu, waɗanda suka karyata ayoyinmu. Kaga at-takdhib diddu tasdiq ne. At-tasdiq shine gaskata Allah, gaskata manzon Allah, gaskata duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo manzo da shi. To kaga at-tasdiqu shine al-iman, at-takdhibu kuwa shine al-kufur. Suka ce abu na farko da yake bata aikin mutum shine al-kufuru, kafurcewa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mutum ya kafurce wa imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan kai sai aikinsa yana ɓacewa. Saboda Suratul Ma'ida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a aya ta 5, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda ya kafurce wa imani, faqad habita amaluhu, to aikinsa ya ɓaci, wa huwa fil akhirati min al khasirin, a gobe kiyama yana daga cikin waɗanda suka yi khasara. Abu na biyu, ashirku billahi tabaraka wa ta'ala, yi wa Allah tarayya. In ka sa la'akari, karyata Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake sababtawa ka yi wa Allah tarayya. Wallazina kazzabu bi ayatina wa lika'il akhirah, wanda ya karyata Allah Tabaraka wa ta'ala, ya karyata ayoyin Allah. Yana daga cikin ayatul lahi tabaraka wa ta'ala shine ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashirku billah war riya, shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala da riya yana daga cikin abin da yake ɓata aiki, kamar yadda Suratu Zumar Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. La in ashrakta, in kai wa Allah shirka, to aikinka duka za su ɓaci. Kuma ga hadisi wadda Imam Muslim ya rawaito, hadisi na 2985, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana agna shuraka an shirkihim, man ashraka ma'i ghairi taraktuhu wa shirkuhu. Annabi ya ce ana agna shuraka an shirkihim, na wadatu in bar masu mini tarayya da abun da suka haɗa ni tarayya da shi. A wani lafazin, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, wanda ya yi wani aiki ya haɗa ni tare da wani na, taraktuhu wa shirkuhu, zan bar shi da abin da ya min tarayya. Duk kyawun aikin da ka yi, matuƙar kayi wa Allah tarayya a ciki, tarayyan nan babban tarayya ya zame gaba ɗaya ba don Allah ka yi aikin ba, ko kuma ka yi aikin don a ce kana yi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai bar maka aikinka wancan ɗin ya baka lada a ranar da kake buƙatar lada ko aljanna. Abu na uku da yake ɓata aikin mutum shine albid'a. Albid'a, kirkirar wata aba ka sa ta cikin addini ka ba ta lada ko kuma barinta ka sa mata zunubi. Albid'a, kamar yadda Imamu Abu Ishaq Ash-Shatibi rahmatullahi alayhi ya ce, albid'atu tariqatun fi dini al-mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bi suluki ilaiha al-mubalagha fi ta'abbudi lillahi ta'ala. Ma'anar bid'a shine wata hanya da aka kirkiro ta a addini, aka sanya ta tana kishiyantar karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nufin in kai riko da wannan hanya da aka kirkiro, za ka kai makura gwajar bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce bid'a. To wanda ya yi bid'a, hadisi muttafaqun alaihi, shahararren hadisi, Annabi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai, Annabi ya ce Allah zai mayar maka da aikinka. Man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiri wani abu ya sa a wannan addinin namu abin da babu shi ya kawo, ya ce shi ma addini ne, Annabi ya ce fa huwa raddun, an mayar masa, ba za a karɓa ba. Imamun Nawawi a cikin Minhaj Sharhun Nawawi ya ce man ahadasa fi amrina haza, amrina ya ce ai dinina haza, ma laisa minhu fa huwa raddun ai mardudun. Abunda ya aikatan ba karɓaɓɓe ba ne, Allah ba zai karɓe shi ba. Na huɗu, at-takzibu bil qadar, karyata kaddarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ya zama bai yarda da kaddara ba, yana daga cikin abin da ke ɓata masa aiki.
Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce lokacin da wasu mutane 'yan kadariya suka bayyana, ya ce fa'iza lakita ula'ika fa akhbirhum anni bari'un minhum. In ka haɗu da waɗannan mutane masu karyata kaddarar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ba su labari ni Abdullahi ɗan Umar, sahabin annabi ɗan khalifa manzon Allah, ina bara'a da su, ba ni ba su, ba su ba ni. Wallazi ahlifu bihi, wanda ina rantsuwa da wannan da ya cancanta in rantse da shi, lau anna ahaduhum, da dai ɗayansu za a bashi misla jabali Uhudin zahaban, misalin zinari, misalin dutsen Uhud duka zinari ne, fa anfaqahu qabla fa anfaqahu min kibalillah, sai ya kashe wannan dukiyan ta hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, amma bai yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, to ba za ya ce wannan imanin nashi, wannan abin da ya ciyar ɗin ba zai amfane shi ba, duniya ba za ta amfane shi ba a lahira. Hatta yu'mina bil qadar, sai ya yi imani da kaddarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Na biyar, fasadu sala, ɓacewar sallah. A samu mutum yana yin sallah ba yadda annabi ya karantar ba, kawai ya tashi ya ga ana sallah shi ma haka yake yi, ba ruwan shi da ya samu kawa'idi, Ahadari, Ashmawi ya koyi ibada a ciki, bai je zuwa ga har hadisan manzon Allah ya koyi ibadansa a ciki ba, ya je ya yi ta yin sallah, sallansa ya zamanto a rushe suke, to ya gane saurar ayyukansa ma za su rushe. Hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala ma yuhasab bihi al-abdu bi salatihi, farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi a gobe kiyama shine sallansa. Fa in salahat faqad aflaha wa anja, idan sallansa ta yi kyau to bawa ya tsira ya rabauta. Wa in fasadat, in sallah ta ɓace, faqad khaba wa khasir, wannan mutum ya taɓe ya yi hasara. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ne ya rawaito, hadisi na 413. Imamul Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Abu na shida da yake ɓata aikin mutum, manidda'a ila ghairi abihi, mutum ne ya rena mahaifin da ya haife shi, ya ce wane ba babana ba ne, saboda wanen talaka ne, saboda babansa mutum ne ba mai kima ba. Ya ce a ce masa waye babanka, ya ɗauko wani daga cikin danginsu sai ya nasabta kanshi zuwa gare shi. Wannan yana ɓata masa aikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manidda'a ila ghairi abihi awintama ila ghairi mawalihi, wanda ya yi da'awa ya jingina kansa zuwa ga wani da ba shi ya haife shi ba, ya ce wancan shi ne mahaifin nashi, ko ya danganta kanshi zuwa ga wani maula da ba wancan ne maulansa ba wanda ya ‘yanta shi, idan shi bawa ne, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina. La'antar Allah da mala'ikun Allah da mutane salihai ya tabbata a kan shi. La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adala. Allah ba zai karɓi aikin farillansa ba a gobe kiyama, kuma ba zai karɓi nafilansa ba. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito, hadisi na 1370. Na bakwai, tarku salatil asr, barin sallar la'asar. Idan mutum ya bar sallar la'asar, aikinsa ya ɓaci. Hadisi ya tabbata, annabi ya ce man taraka salatal asr fakad habita amaluhu. Duk wanda ya bar sallar la'asar to aikinsa gaba ɗaya za ta rushe. Wannan hadisi Imamul Bukhari ne ya rawaito, hadisi na 553. Na takwas, Itiyanul arrafin, zuwa gwajen 'yan duba. Wanda ya ɗauki kafan shi ya je gwajen ɗan duba, to aikinsa gaba ɗaya ya ɓace a wannan ranar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Duk wanda ya je gwajar ɗan duba ko boka, ya je ya tambaye shi wata mas'ala, sa'an nan kuwa ya gaskata shi akan wannan mas'ala ɗin, kwana 40 yana yin sallah Allah ba zai karɓa ba. Man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu an shay'in fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammadin. A wani riwaya kafurcewa gaba ɗaya yayi sai ya tuba. Na tara, az-zulmu wal i'tida, mutum ya rungumi zalunci da kuma ta'addanci akan rayuwar mutane. Kamar yadda yau wasu ka ɗauki sana'ar satar mutane da kashe mutane, wannan shine sana'a a gare su. Muna addu'a Allah shiryar da su in masu shiryuwa ne. Ba fa ka saci mutum ba, a'a, ba ka kashe mutum ba, ka zagi mutum ba tare da ya maka laifi ba, a musulunci ba ƙaramin laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zagi musulmi kamar yakan musulmi ya yi, a wani ruwaya ka katilihi, kamar kashe shi ya yi. Zagi, idan ka zagi musulmi ba tare da aibi ba, ta yaya idan ka ɗauki makami ka tinkare shi da wannan makamin ko ka kashe shi? Ka duba darajar mutum musulmi guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lazawalu duniya ahwanu inda Allahi min irakati dami mri'in muslimin. Duniyan nan ta tarwase ya zame babu duniya, da musulman da wadda ba musulman ba duka Allah ya shafe su, ya fi sauƙi a gurin Allah da a ce yau an kashe musulmi guda ɗaya akan zalunci. Ka duba abunda riwayar da Nana Aisha ta yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, arriba 72 baban, riba na da ƙofa ɗaɗɗaya, ƙofa ɗaɗɗaya, ƙofa 72 na zunubai. A wani riwaya 73 na zunubai. Aisaruha, mafi ƙarancin zunubin wanda ya ci dukiyar riba, misla an yunki rajulu ummahu, mutum ya ɗauki mamansa ya kwanta kwanciyar aure da ita. A wani riwaya, ka ɗauki mahaifiyarka ka tafi da ita Makka, ka je ɗakin Kaba ka buɗe, ka shiga ɗakin Kaba ka kwanta da ita, shine zunubi mafi kankanta daga zunubai 72 ko da uku na riba. Annabi ya ce wa arbar riba inda Allah, zunubin da ya fi dukkanin zunubai riba guda 73 nan, an yahkiral muslim akha, mutum musulmi ya rena ɗan uwansa, ya fi dukkan waɗannan zunubai 73 girma. Ka rena musulmi ba ka kashe shi ba, ka rena shi ya fi waɗannan zunuban guda 73. Kana ji a cikin gidan rediyo ana hira da wani ya kama mutane ya kakkashe mutane, aka tambaye shi kamar adadin mutum nawa ka kashe, ya ce wallahi shi bai san adadin mutane da ya kashe ba, bai san adadin mutane da ya kashe ba. Cikin wannan al'umma yau muke rayuwa. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Yana daga cikin zalunci mutum ya Ya kashe ɗan uwansa musulmi ko ya danne dukiyar musulmi ɗan uwan shi. Wannan ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat indahu mazlamatan li akhi, wanda yake da wata abin da ya zalunci ɗan uwansa, falyastahillahu, to ya nemi halascin wannan abun, fa innahu laysa samma dinarun wala dirham, a lahira babu kuɗi, babu sule, ba toro. Min kabli an yu'khaza li akhihi, tun kafin nan ranan da za a je a kwasa wa ɗan uwansa min hasanatihi, daga kyawawar ayyukansa. Fa in lam yakul lahu hasanat, idan bayi da kyawawa, ukiza min sayyi'ati akhihi, za a ebi daga zunuban ɗan uwansa sai a zuba, faturihat alaihi, a zuba a kan shi, sanar kuwa sai a tunkuɗa shi zuwa wutan jahannama. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 6534. Ga hadisi da muke karantawa, Annabi yana tambayar sahabbai, hadisin yana cikin littafin Imam Muslim, hadisi na 258. Annabi yana cewa, a tadruna manil muflis? Ko kun san waye ne wanda za a buga gunjun ladaddakinsa gobe kiyama? A tadruna manil muflis? Ko kun san waye wanda ake gunjun ladansa gobe kiyama? Sahabbai suka ce, al-muflis fina man la dirhama lahu wala dinar. Muflis a cikinmu shine wanda bayi da dinari, bayi da dirhami. Annabi ya ce, a'a, wanda aka yi gunjun dukiya ladarsa shine man ya ati bi salatin, wanda zai zo yawmal kiyamati, gobe kiyama, bi salatin wa siyamin, zai zo da sallah da azumi, wa ya'ati, amma a cikin laifinsa da aka samu, kad shatama haza, ya taɓa zagin wane ba akan aibinsa ba, wa kazafa haza, ya yi wa wane kazafi kuma karya ne, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wane kuma bai cancanta ya ci dukiyar ba, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wane, wa daraba haza, ya duki wane ko ya sari wane ko ya soki wane. Fayu'da haza min hasanatihi, sai a ɗauki daga kyawawansa a bawo wane da ya zage shi ko ya duke shi ko ya kashe shi ko ya zubar da jininsa ko ya soke shi. Wa haza min hasanatihi, wannan ma a ɗauka a bashi. Fa iza faniyat hasanatuhu, in kyawawarsa sun kare, kabla an yaqdi ma alaihi, kafin nar abin da yake kansa a biya, ukhiza min khatayahum, sai a ebi zunubansu, faturihat alaihi, sai a ringa zubawa a kan shi, hatta turiha finnar, har a jefa shi a wuta. Na 10 shine wadda za mu saya a kai, iktina'ul kalb, ajiye kare. Ajiye kare a gida ba tare da buƙata ba yana ɓata aikin mutum. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, hadisi na 2322, Imam Muslim hadisi na 1575. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man amsaka kalban, wanda ya riƙe kare ya ajiye a gidan shi, fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi kiratun, ana zubar, ana ko ana zuwa a narka aikinsa misalin girmar kirati guda, kamar girmar dutsen Uhud. A wani riwaya, fa innahu yanqusu min amalihi kiratan, ana tauye ladar aikinsa a kowane rana kamar tuli-tulin lada kamar girman dutsen Uhudu guda biyu kowane rana. Ka tambaye kanka, kana aiki girman daidai da girman dutsen Uhudu a kowane rana? In kana yi, kana ganin ka shirya kuma za ka iya mukabalantar wannan, kana iya ka ajiye karenka.
Za ka ga saboda wani al'ada, muguwar al'ada da yaranmu suka ɗauko, mutum zai tafi Amerika ya je karatu ko ya je wasu ƙasashen Turawa, sai ka ga wai ya rasa abun da zai dawo da shi, sai ya so ‘yar kwikwiyo sai ya dawo da ita gida, wadda likitan karen babu shi a Najeriya. Ka ji an ce maka kare guda ₦700,000 aka saye karen, ko makamancin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, illa kalba ghanamin au harsin au sait, sai dai kare da aka ajiye shi saboda kiwo, ko kare da aka ajiye shi saboda gadin gona, ko karen farauta. Waɗannan karnukan su ne iya karnuka da shari'a ya halasta maka ka ajiye su suma don buƙata. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mana ayyukarmu, ya ba mu ikon kiyayewa. Insha Allahu ta'ala za mu saya a kan waɗannan gaba. Idan Allah ya kai mu za mu ambaci sauran ƙwaya guda 20 da suka rage. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.